Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da yanke alaƙar tsaro tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Ivory Coast. A yau Laraba 1 ga watan Januwari shekara ta 2025 rahotanni ke ta fitowa, duk da yake tun a jiya 31 ga watan Disamba shekara ta 2024 rahotannin suka bayyana cewa ƙasar ta Ivory Coast ta yanke alaƙa kai tsaye ta tsaro da ƙasar Faransa. Faransa na ci gaba da rasa dukkan tasirin da take da shi a yammacin Afirka bayan shekaru masu yawa da ta kwashe tana mulkin mallaka a cikin ƙasashen. Dama dai masu magana na cewa ƙarshen tika tiki tik. Ga dukkan alamu samun 'yancin ƙasashen Afirka ya zo, ƙarshen mulkin mallaka ya zo. A muhimmin abu na gaba da mu gabatar muku a cikin wannan
shine maganar Sheikh Barista Isa Rijiyar Zaki game da cece kuce kan maganin Janar Abdurrahman Tchiani da masu yi dan kishin ƙasa daga 'yan Nijar da masu yi dan kuɗi ko dan neman kusanci da 'yan siyasa daga cikin 'yan Najeriya. Da sauran batutuwa da suka shafi maganin da Janar Abdurrahman Tchiani yayi, waɗanda barista yake ta ƙara waiwa da al'umma kai game da makircin Faransa da yadda take so ta haɗa Najeriya da Nijar faɗa don ta raba waɗannan al'ummomi guda biyu. Haka zalika malam ya magana game da wasu badakaloli da suka shafi mulkin Najeriya, sanya Bola Ahmed Tinubu a cikin jerin mutane uku da suka fi kowa cin hanci a matsayinsa na wanda ya zo na uku a faɗin duniya, da sauran batutuwa masu muhimmanci wanda a Sheikh Barista Isa Rijiyar Zaki ya tattauna akan su, waɗanda suke da matuƙar muhimmanci mu saurare su.
A cikin wani takaitaccen bidiyo, shugaban ƙasar Ivory Coast ya fito ya bayyana cewa sun yanke alaƙar tsaro da Faransa. Suna so su ga jarumta ko ƙwarewar sojojinsu, su jarraba irin tasu ƙwarewa, ba sa buƙatar sojojin Faransa. Kamar da ya ce suna so su zamanantar da wato tsare-tsarensu na soji bayan da Faransa ta kwashe shekaru masu yawa tana tare da nasu sojojin.
Ya ce, ‘ya'yan wana 'yan ƙasa, maza da mata, za mu iya alfahari da sojojinmu waɗanda zamanantar da su a yanzu ya tabbata. Matakin da ya kasance irin na Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda tuni suka raba gari da sojojin tsohuwar uwar gijiyar tasu, sai Chadi wadda babbar ƙawa ce ga ƙasashen yammacin duniya akan yaƙi da ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi a yankin, wadda ita ma kwatsam a watan Nuwamba ta sanar da aniyar ta raba gari da Faransar a yarjejeniyar sojin. Senegal ma, wadda a watan na Nuwamba ta sanar da kawo ƙarshen zaman sojin Faransar a karan farko, ta bayar da wa'adin ficewar sojin na waje zuwa nan da ƙarshen sabuwar shekarar nan da ta kama a yau. Yanzu dai Gabon ce ƙasar da Faransa za ta ci gaba da kasancewa da sansanin sojin ta, wadda ita ma kaɗan ne a can a wannan yanki na nahiyar Afirka ta Yamma.
A gaida Muhammad Annur Muhammad.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan ba ƙaramar faɗuwa bace, ba ƙaramar bulala bace ga Faransa. Ƙasar da ta shafe sama da shekara 120 tana wa mulkin mallaka, yau ta raba gari da ita. Shekara 124 ƙasar Faransa tana mulki a Cote d'Ivoire. Waɗannan shekaru, wato ta fara mulkin mallaka ga ƙasar Ivory Coast tun daga 1893 zuwa 1960. Kaga ta kwashe akalla kimanin shekaru 67 tana musu mulkin mallaka. To fa bayan ba su 'yancin kai, sai aka sake ƙirƙirar musu sabon mulkin mallaka. Shine aka kulla alaƙar tsaro da alaƙar tattalin arziki da ƙasar. A taƙaice dai Faransa ta fita ta ƙofa daga cikin Ivory Coast ta dawo ta bayan gida, kamar yadda duk inda 'yan mulkin mallaka suke haka suke, haka Ingila ta yi wa Najeriya. Duk ƙasar da cewa wata ƙasa mulkin mallaka haka zaka ji ka tarar daga cikin turan yamma suna yi. Za a zo a ce an baku 'yanci, amma kuma an ban muku tsare-tsaren da suna daga inda suke za su ci gaba da kwashe tattalin arzikinku suna haddasa muku fitintunu. Da haka Faransa ta kwashe shekara 124 tana mulkin mallaka. A dunkule abin da za a faɗa kenan a Ivory Coast. Shekaru 67 da sunan mulkin mallaka da shekara 74 da sunan alaƙar soji. Wannan aka haɗe su gaba ɗaya shekaru ne da ta kwashe tana mulkin mallaka a cikin ƙasar, ko da ta kira sauran shekarun da wata alaƙa ce ta ƙasa da ƙasa, amma haƙiƙaninta mulkin mallaka ce. Dalili akan haka ku shine a iya shekarun da Faransa ce tana alaƙar soji da waɗannan ƙasashe ba su rabu da matsaloli ba kamar haka. Matsala ta farko, marawa shugabanni waɗanda suke mulkin kama karya a ƙasar baya. Duka ƙasashen da Faransa cewa mulkin mallaka, Nijar, Mali, Burkina Faso, duka zaka je ka samu wato Faransa tana mara 'yan mulkin kama karya baya waɗanda suke biya mata buƙatunta. Wanda ya nemi ya bata matsala sai ta sa a yi masa juyin mulki.
Haka Faransa ta rayu, ta sa a masa tawaye, ta kaɗe shi, ta kawo wanda take so. Daga cikin mara musu bayan da take ba su damar su ci gaba da yin mulki kamar da cewa na Gabon, kamar da cewa na wasu ƙasashen, mutum ya kwashe shekara 10, wani 20 da kaza, wani sama da 30 yana mulki da sunan demokuraɗiyya, amma kuma ana mulkin gurguzu. Wannan muna jin tsoron alaƙar Bola Ahmed Tinubu da ainihin ƙasar Faransa kada ƙarshe ta tike da haka, duk da yake ba Faransa ce ta mana mulkin mallaka, amma ƙulla alaƙar da suke da ƙasar, muna jin tsoron kada hakan ya taimaka wajen ƙarfafar mulkin sa. Ko da ku an yi zaɓe, muna zargin Faransa za ta zo ta haddasa fitintunu, a yi wasu abubuwan da ƙarshen su sa iya yiwuwa maguɗi ne. Da haka dole ne mu kula da wannan kuɗaɗen, tana da muhimmanci. Daga cikin ɓannar da Faransa take wa waɗancan ƙasashe bayan an ce an ba su 'yancin kai, daga ciki akwai maguɗin zaɓe. Duk lokacin da za a yi zaɓe, tana taimakawa shugabanni masu mulkin kama karya wajen a yi maguɗin zaɓe, a ce su suka ci zaɓe, sai su ta maimai, alhalin ba su talakawa suke ainihin wannan kenan. Haka zalika daga cikin ɓannonin da Faransa take bari bayan ta ce ta ba da 'yanci shine akwai mai haddasa matsalolin tsaro. Za ta kawo sojojinta ta jibge da sunan alaƙar tsaro, musamman bayan da suka ƙirƙiro wato wasu ƙungiyoyi na ta'addanci waɗanda suke alaƙanta kansu da addini da waɗanda suke zallar ɓarayi ne, waɗanda suke damun yankin Sahel. Faransa ta yi ƙungiyoyi mabambanta da nufin yaƙi da tsaro ko haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka irin su G5 Sahel da ta yi, wai da nufin daƙile matsalolin tsaro. To amma kuma duka ƙasashen suna kuka da cewa ana kama sojojin Faransa a cikin 'yan ta'adda, ko kuma a samu wasu bayanai bayan kama 'yan ta'adda cewa Faransa suke ce ke kama su makamai. Da haka duka ƙasashen da aka kori Faransa, wanda a yanzu wannan ƙasa ta Ivory Coast ta bi turba su, Mali, Burkina Faso, Niger, duka zaka je ka samu dalilin matsalar tsaro ne suka kori Faransa. Kamar yadda a ƙarshe ƙasar Senegal, ƙasar Chadi, duka su ma suka shelanta maganganu makamantan waɗannan, wanda a halin da ake ciki yanzu a ƙasar, wato ana ganin kamar abin da ya rage wa Faransa a yanzu shine ƙasar Gabon. A nan ne kaɗai sojojinta suke, amma duka waɗannan ƙasashe sun kakkaɓe ta, sun yanke alaƙar tsaro da ita. Yayin da kuma a Najeriya ake ta cece kuce akan sun shigo sojojin ko ba su shigo ba, za su shigo ko ba za su shigo ba, wanda shi kansa wannan cece kucen wata babbar katanga ce, wani babban shamaki ne tsakanin wato bawa Faransa dama da shiga cikin ƙasar Najeriya. Domin wannan cece kucen zai sa dole gwamnati za ta ji tsoro, ko da tana da lissafin ta aikata hakan, hakan zai sa ta kiyayi abin da zai iya baya na tawayen 'yan ƙasa, wanda ƙarshe zai bayi ga ba za su ci zaɓe ba, ko da ku an ce za a taimaka musu, wasu ƙasashe za su ƙarfafe su. To amma dai dole ne da ƙuri'a talaka za a yi wannan, zai taimaka wato 'yan ƙasa ba za su ba da ƙuri'un da shubuha za ta iya shiga ba, za su ba da ƙuri'u masu yawa waɗanda ko an so a yi maguɗi, maguɗin zai wahalar gaske.
To in uwa masu kallo, Allah muku rawa, bari mu cike muku da jawabin Sheikh Barista Isa Rijiyar Zaki game da rikicin Najeriya da Nijar da sauran batutuwa da suka shafi shugabanci a Najeriya.
Ɗora rayuwarmu akan kuɗi ita jefa mu halin da muke ciki. Kowa kuɗi yake so, shi sa yanzu a Najeriya duk abin da ake so a yi, ko mai kuɗi ne ban ka bashi kuɗi sai ya yi ma. Yanzu wani ɗan majalisa na ko Albasu ne na dai nan haka hanyar Wudil, wani Dr. Gali, ai yayi magana akan tax reform bill. Yace wannan ba lokacin, yanzu na karanta a jarida, wannan ba lokacin yi bane. Hatta wannan tax reform bill din fa, in kai wasa sai an yi amfani da kuɗi a ba ɗan majalisa kuɗi don ya yadda. Shi yasa duk lokacin da 'yan Najeriya sun zo suna ƙoƙarin kariya, to an taɓa interest ɗinsu. Yanzu ka kallo ta rigima da ake yi ta ba gaira ba dalili, wai tsakanin Nijar da Najeriya, talakawa da talakawa, wannan ya fito midiya ya bayani, wannan ya fito midiya ya bayani. Ai da mu da 'yan Nijar duk ɗaya ne. Ya kai muka zama ɗaya, dukkan mu musulmai ne. Da mu 'yan arewan nan da musulman Nijar duk ɗaya muke. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Musulman Nijar gaba ɗaya sun fi arnan Najeriya soyuwa a ranmu. Da ba haka bane? Duk wani musulmi a Nijar ya fi duk wani kafiri da yake cikin Najeriya. Kamar yadda duk wani ahli sunna a Nijar ya fi duk wani ɗan bid'an Najeriya a gurinmu. Na haka mu ba mu da wani rigima da Nijar. Kawai matsala ɗaya ce, shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi bayani. Wannan bayanin da ya mu a wajenmu Kamar labarin Banu Isra'il ne, abin da ya zo daga Banu Isra'il. La nusaddiquhu wa la nukadhibu. Mu ba za mu ce gaskiya ba ne ko ba za mu ce ƙarya ba ne. Amma tun da ya faɗa, to ya ba da alam na manyan Najeriya su bincika, manyan arewa su bincika, don kan mu zo mu rena information a zo a ci gaba da cutar da mu. Kuma ni zuciyata ma gaya mun take in yadda kawai, da abin da ya faɗa kawai na yadda. Dalilin da yasa zan yadda, babu dalilin da zai sa a yi Boko Haram a Najeriya in dai ba makirci ba. Ba abin da zai sa a yi banditry da kidnapping in dai ba makirci ba. Balle a ce za a ƙaro mana da Lakurawa, kaga wannan akwai makirci. Abin da yasa zuciyata take so ta yadda, yanzu in kana so ka samu bindiga sai ka bi waɗansu processes a wurin hukuma, an yadda da kai, amma license sannan ka mallaka. To su annan 'yan ƙauyen ba arabi, ba boko, babu hankali, ba wayo, ya aka suke iya samun sophisticated abin nan weapons? Me yasa ba za a yi detecting mutanen da suke kawo musu ba, a kama su a yi maganin su? To waɗanda suna daga cikin dalilan da suke sa nake jin zan yadda. Abu na gaba, wai me yasa in dai wani abu ne ya faru, me yasa sai a arewa ake yi garin musulmi, ba a yi a kudu? Me yasa? Sannan duk kuskuren da za a samu a ce sojoji sun yi kuskure sun harbe wata jama'a, kamar na Tudun Biri da nan Silame ne na Sokoto, to me yasa ba a yi a kudu? Bayan a kudu akwai IPOB, akwai yan Biafra, akwai OPC, duka waɗannan akwai su ba. Amma ba za ka taɓa jin an yi kuskure a kudu an ce an harbi mutum 10, 40, 50, 100 ba. A'a, sai a arewa. Me yasa? Wannan duk ya kamata mu yi tambaya. Da ko shugaban ƙasar Nijar gaskiya ya faɗa, muna gane ha, to in Najeriya za su yadda. Babban abin da yasa kuma za su yadda in Najeriya, riƙon sakainar kashin da shugabanni suke musu, kullun jefa su suke zuwa ga bala'i. Cire subsidy gaba ɗaya jefa mutane a bala'i. Bayan subsidy wannan an cire subsidy da yawa. To yanzu an zo an yi introducing tax reform bill, shi ma zai sa mutane a bala'i. Shi sa za ga faɗan da ake yi yanzu da 'yan Najeriya da 'yan Nijar, duk da ni ba ruwana a ciki, da ni ba yadda za ni faɗa ɗan Nijar musulmi ɗan uwana ne faɗa da shi, ni ba zan ba, wallahi ba zan yi ba. Faɗan da ake yi, su 'yan Nijar suna yi ne da kishin ƙasa, amma 'yan Najeriya kuma duk wanda ya ga ya fito yana kare Najeriya, ko dai ɗan jam'iyya mai mulki, ko wanda aka ba wa kuɗi, ko wanda yake da alaƙa da wani babban ɗan siyasa da yake murmura a jikinsa, ba kishi ba ne. Ba patriotism a Najeriya, babu. Ɗan Najeriya ba sa kishin ƙasarsu. Da haka an ci gaba da cacar bakin, ɗan Najeriya zai daina, ɗan Nijar ba zai daina ba. Na ga wani malami ma yana bayani wai sun fi Nijar komai. A ka dai duba, ba dai kun fi Nijar komai ba, kun fi Nijar yawa ne da azzalumai macuta, duk wannan kun fi Nijar. Amma ka ce kun fi su komai? A ba dai kun fi su komai ba. Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa ƙasar su? Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa lokacin da suke shan wahala ba garin ku suke zuwa ba? Akwai lokacin da aka ringa bin su ana kama su tare da dabbobi fa. Suna musulmi a kama su a mai da su garin su. Kun ɗauka sun manta? Ba ku san cewa lokacin da in 'yan Nijar sun shigo garin nan ba sai dai su makaskanciyar sana'a, ba za a ba su dama su babba ba, sai dai ga ruwa sai faskare sai kaza. Kun ɗauka sun manta? A ba su manta wannan ba. Ɗan Najeriya sai wanda Allah ya sa ya fahimci addini, wani gani gani yake wa ɗan Nijar, wani musiba musiba bala'i bala'i. Ka ɗauka sun manta? Ko kuma yanzu ka zo kana cewa ana wani cacan baki, to mu ina romu? Suwa musulmin Nijar ɗin da Allah kakwai faɗa da musulmin Najeriya, mu ƴan uwan juna ne, al-muslimu akhul muslim. Kuma abin da shugaban Nijar ya faɗa ya fi ƙarfin kawai gwamnati ta fito ta ce wai a'a Ba gaskiya ya faɗa ba. Wallahi sai kun kawo hujja, sai kun kawo dalili da hujja. Amma ba yadda za a yi su suna da hujja, ku ba ku da hujja, kuma ku ce wai ƙarya ya faɗa. Me hujjarsa? Hujja ta kurkusa, Boko Haram ta faru. Me zai sa a yi Boko Haram? A ga kidnapping, ga banditry, kuma sai a zo a ce ma wai sun fi ƙarfin gwamnati. Wallahi ƙarya ne, ni ban yadda ba, ni dai ban yadda ba. In duk kun yadda, ni ban yadda ba. Wai a ce wai sun fi ƙarfin gwamnati ta ina? Wai a zo a ringa cewa wai a sulhu da su. Ta ya za a yi sulhu da su? Ku yi sulhu a nan su balle, ku yi sulhu a can su balle. Kawai dai ana so a nemo waɗansu hanyar da za su ringa cin abinci da sunan sulhu daban da domin yadda wasu ne suke samun abinci. Ita gwamnati tana ganin da gaske ne sulhu za a yi, amma hanya ce ta samun abincin wasu kawai. Amma ba wani sulhu da za a yi da bandit. Malam, babu sama ne? Ba za a ba da notice kowa ya bar jejin ba, wanda ya saura a yi maganinsa, in sun shigo gari kuma a kama su. Najeriya da suke da wannan, suke da security ƙwararru masana da ake zuwa su je su kwantar da tarzoma a wata ƙasar, sai a ƙasar su ne ba za su iya kwantar da tarzoma ba. A tsaya a ringa amfani da hankali da tunani mana. Don haka mu ba rigima tsakaninmu da Nijar, sannan kuma mu ba za mu yi Nijar gori ba. Kuma sannan ka zo ka ce kun fi Nijar komai, yau me ku fi su? Eh, la'alla da kun fi su barayi wanda suke dukiyar ƙasa ta annati. Tun daga amma idan wannan jarida abin da ta faɗa gaskiya ne, in dai da gaskiya gaskiya ne, mu ne na uku a duniya fa wajen corruption. To me yasa su ba a sa su ba? Sannan su da kishin ƙasa suke abin su, ku kuma da kishin naira kuke kare garinku. To za ku zama ɗaya? Eh, dole mu ji mun fi son Najeriya akan Nijar, saboda Najeriya ƙasar mu ce. Amma wannan ya ba mu dama mu faɗa da ƴan uwanmu? A ba za mu ba. Musulmin Nijar ƴan uwanmu ne, ba wanda za mu yi rigima da shi. Ina kallo su fito su faɗa, ƴan Najeriya su faɗa. Na ce ni wannan ba rigima ta bace, ni rigima ta tax reform bill, Allah ya sa kai ya kai gaci. In kuma ya kai gaci, duk wanda ya taimaka a ciki, Allah ya sa shi kuma ya rasa kujerarsa. Ni ko shine bukatata. Allah shi da mu. Ma yahrumu ala aqaribil mayyit, abin da yake haramun ne makusanta mamaci su yi. Na farko shine anniyahatu, irin kukan nan mai ruri. An Abi Malik al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala: arba'un fi ummati min umuri al-jahiliyya la yatrukunahunna: al-fakhru fil ahsabi, wat-ta'nu fil ansabi, wal-istisqa'u bin nujumi, wan-niyaha. Wa qala: an-na'ihatu idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawm al-qiyamati wa 'alayha sirbanun min qatiranin wa dir'un min jarab. Wannan hadisin daga Abu Malik al-Ash'ari, muna gane ha? Yace abubuwa guda huɗu al'amura ne na jahiliya kuma ba za su bar su ba. In kana aikata ɗaya, to kana aikata ɗaya daga cikin al'amuran jahiliya. Duka waɗannan al'amuran jahiliya ne. Na farko shine alfakhru fil ahsabi, shine alfahari da matsayi ko dangi. Ai ni ne wane, ai ni ne wane. To dan kai ne wane sai me? A gurin Allah ba wannan ba ne zai amfani. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Wanda yafi mutunci da kima a gurin Allah shine wanda yafi tsoron Allah. Da za a samu inyamuri a Enugu mai tsoron Allah, a samu Bahaushe a Makka mara tsoron Allah, to inyamurin Enugu ya fi wannan balaraban na Makka. Imani ne da tsoron Allah. In aka samu wato inyamuri a Enugu ko a Imo ko wani yare a Delta can wajen yana guwa, amma yana da imani, yana da imani, yana da tsoron Allah. Sai a samu wani balarabe a garin Makka amma babu imani ba tsoron Allah, wancan ɗan kuɗin ya fi wannan ɗan Makkan a wurin Allah.
Mun gane? Wa ta'nu fil ansabi, da kuma sukar mutane saboda nasabarsu. Shi addinin musulunci kai kawai yake kalla. In kai kayi, musulunci ya karɓe ka. In ba kai ba, ko babanka yayi, ba ruwan musulunci da kai. Shi yasa zaga annabi Nuhu ai yayi shekara 950 yana wa'azi. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Kaga shekara 950 yana wa'azi, amma ɗansa dan wuta ne, ɗansa dan wuta ne. Fir'auna ba irin maganar da bai gaya wa Allah ba. Allah da kansa ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Muna gane cewa shi shugaban masu barna ne. Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum innahu kana minal mufsidin. Allah ce fir'auna yayi girman kai a bayan ƙasa, amma matarsa ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Yanzu tana gida aljanna, dan manzo Allah ya faɗe ta a cikin mata da za su samu gida aljanna. Shi yasa malamai suka ce tun kafin ta mutu an gina mata gidanta aljanna. Ashe ba dangantaka ba ne, ba tsatso ba ne, a'a, imani ne da aiki na gari. Shi yasa ya ce da Fatima anqidhi nafsaki minan nar, ke Fatima yata, tsiratar da kanki daga wuta, fa inni lan ughni anki min Allahi shay'an yawm al-qiyama, ni ban iya amfana miki komai a ranar gobe alkiyama. Da Allah mun gane? To abu na uku shine al-istisqa'u bin nujum, roƙon ruwa ta hanyar taurari, shi ma wannan jahiliya ne. Abu na biyar shine anniyaha, shine kukan mutuwa, ana ihu na shiga uku, na lalace, ni yanzu ya zan da rayuwata. Kaga wannan ai jahilci ne. To dan wani ya mutu sai me? Za dai ka damu saboda sabo, amma yana da alaka da ci gaban rayuwarka ko ci bayan ka? Babu. Ai tunda za gane ba mai alaka da rayuwarka, kakka ji tsoron kowa. Mahaifinka fa ya rasu, amma ka ci gaba da rayuwa. Idan akwai wani mutum da zai rasu ka daina rayuwa, shine mahaifinka. Baka taɓa ganin jinjiri mahaifiyarsa ta haife shi yau ta mutu ba, ya taso ya zama wani abun burgewa? To wannan ya baka fahimtar cewa ba wani mutum da wai dan ya ce ya rabu da kai wai za ku samu matsala. Akwai ɗan siyasa yana nan, in ne jawabi ne zafi sai ya sa a yanko gurin, sai je nuna manyan 'yan siyasa. Ya to na da su ban ga wani ne, kana ba kanka wahala ne, me za su mun ne yanzu a duniya? Duk abin da za ka ban, sai dai ka ban wanda ya fi nawa, amma ina da shi. Ba wai kuma alfahari ba ne, godiya ce ga Allah. Misali, in gida ne, in gida za ka ban, ina da gida, sai dai ka ban wanda ya fi nawa, amma dai ba samu na kai ina haya ko ban da gida ba. In abinci za ka ban, ina da abinci. In sutura za ka ban, ina da sutura. In mota za ka ban, ina da mota. Ina da mota ta hawa, ina ta kai da ta kai yara na makaranta, ina da ta zuwa wa'azi. Da haka nan ka ban mota, ai dama ina da ita. To ai dama ka hutar da kanka, baka daina yankan magana ta kana zuwa kana faɗa ba. Na farko dai ni ba zuwa zan ba, in ka ganda da su suka neman ko ba ni ba wani abu baka isa kowaye kai a siyasa wai ga kuɗi in je in yama abu kaza ba, wallahi bai ka isa ba. Shi yasa yanzu wa'azin da nake akan tax reform bill da subsidy da bala'in da aka sa talakawa, wani mamaki yake ce wannan faɗan APC ne. Ko ban da alaka da ita, ban da alaka da ita. Katin jam'iyya da na taɓa yi ma a duniya, ni na PDP na taɓa yi, daga shi ko ban ƙara yi ba. Da haka ka'idar shine kowaye yi ba daidai ba za mu faɗa, kuma kowaye yi daidai za mu faɗa. Wannan kawai ce ka'idar da za ka zauna da ita akan rayuwa. In mutum ya zo gidanka ko ya ce ma ga kuɗi, in kana da buƙata karɓa, ba kyauta baka ba, sai ka karɓi kayanka. Ran da maganar gaskiya ta zo kuma ka faɗi gaskiya, ka ga zai ƙara kawo ma? Wallahi ba zai ƙara ba. Ba zai kawo ba, zai ƙara kama ba. Da Allah mun gane? To haka ake rayuwa. Wallahi idan muna son mai nasara, kun ga wannan 'yan siyasa, wallahi In muka biye ta tasko sai mun daina cin abinci. Shi sa kullum ni abin da nake so mutane su sa a ransu shine duk wanda ya mana kankara in zaɓe ya zo mu kuma mai kan ici. Kuma kar ka ce wai an zo zaɓe an baka kuɗin zaɓe ba za ka karɓa ba, ko taliya ko shinkafa ka karɓa. Dama can kana bin su bashi, za su yi ciko a ranar alkiyama. Ka karɓi kayanka ka sa a aljihu, kuma ka je ka zaɓi gaskiya, ka zaɓi wanda zai taimake ka, wanda zai taimaki yankinku, wanda zai sa a daina kidnapping, a daina banditry, a daina komai na barna. Irin wannan je ka zaɓe su. In sun baka kuɗi ka je ka zaɓi gaskiya ba laifi kai ba, dama kuɗinka ne suka sata. Man Jafar ba ya sha yin wannan fatawar ba. In sun baka karɓa, balle a wannan cikin da ake zamanin da ake cikin yanayi, suka ce ma ga shinkafa ga atamfa, shinkafa sai ka karɓa ka ba wa gida, a ce in kana da kuɗi ma ka ɗan siyo kifi a yi miya da nama. Atamfa kuma ki ce amarya a uwar gida ɗinka ki sa a jikinki. Amma kuma mun fita jihadi, gaskiya da gaskiya za mu zaɓa. Ƙuri'an mu tafi ƙarfin a siye ta. Wallahi in muka yi wannan da gaske muna addu'a Allah zai taimake mu. Amma mutane ku lallame mu mu zaɓe ku, bayan an zaɓe ku zo ku ringa cewa ai subsidy ban yi nadama ba, tax reform bill ba gudu ba ja da baya. Lala ba ka suke faɗa ba? Ba ko kun yadda mutum ya gama gaya muku wannan magana kuma ku ƙara zaɓarsa? A to da abin da ya muku a nan gaba kuka ja. Wa qala sai ce annaihatu idza lam tatub qabla mautiha, duk mace mai kukan mutuwa ko namiji mai kukan mutuwa na ihu da ruri ba na hawaye kawai ba, in dai mutu, in dai bai tuba kafin ya mutu, tuqamu yawmal qiyama, duk macen da ke wannan za a tashe ta a ranar alkiyama. Wa alaiha sirbanun min qatranin, za a sa mata wato riga ta narkakkiyar dalma tana mannewa a jikinta tana jin zafi. Wa dir'un min jarab, da kuma kwalkwali na ƙarfe ana rura shi da wuta. Muna gane ha? Da kwalkwali da zai maimakon ya tare ma abu sai dai ringa ƙona ka saboda wannan kukan da kake a gurin mamaci. Ai Allah ya ba da notice ya ce kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Duk nan gurin fa dole kowa taran in ka zo nan da shekara 100 ba kowa a cikin mu, kowa yana ƙasa. Har wa'annan yaran in ba Allah ne zai shekara za su yi shekara 150 ba, amma shekara 100 mai zuwa kana zuwa za ga duk nan babu, wasu mutane ne daban. A nan unguwarmu a nan kwana huɗu tsohuwa, sai na kalli lungun layin mu gaba ɗayan sauran mutum ɗaya, shi ma baya gani, ya tsufa. Duk manyan layin sun rasu, ba wanda ban san shi da ido na ba tun ina ƙarami, amma yanzu duka babu su sun tafi. Kai ma ka koma in dai ka yi shekara 40 a duniya, 45, 50, 60, in dai ka yi wannan shekarun, koma unguwar da ka taso ga cewa manyan unguwar yanzu suna nan, Allah duka sun tafi. To kamar yadda aka wayi gari ba su, kuma ka san suna rasuwa ne dab da dab. Wannan shekarar biyu sun mutu, wata shekarar uku sun mutu, to kuma haka za a zo a ringa kwashe ku. A kalli alamin da malam Hamza da na bayansa a ce sun ware, a duba waɗansu guda uku a nan su ma a ce sun tafi, a ƙara duba nan guda a ce duk sun tafi, amma malam yana na yana tafsiri. Da haka rayuwa take. To kawai abin da ya kamata kai shine wallahi ka gyara tsakaninka da Allah. Kaga wannan duniyar da kake gani, kai idan Allah sai zaka shekara 10 a duniya, wallahi sai ka ci abinci, sai ka samu gurin kwanciya, sai ka samu suturar da zaka sa. Sai dai Allah bai baka waɗannan kwanakin a cikin rayuwarka ba, saboda Allah ya riga ya gama raba arziki. Dan kar ka ɗauka cewa waɗannan 'yan siyasar wai suna da tunani na wai su gyara mana rayuwarmu, wallahi ba su da shi, ba su da shi. Amma mu mun naci, ba wani wanda yake yin ta aƙida. Allah shirya da mu.